Peace is a valuable trait, so maintain it.
Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Ba na son ƙara yin wata magana, na so ya koma gida.
Al'ummarmu, our people.
Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum.
Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abinci.
Na ji daɗi matuƙa yadda na ga ka cika mudun awu ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi.
Al'ummarmu, our people.
Duk irin cutukan ka zai ɗauke ta. Mutane sun warke, yatsunsu ya fito, makafai sun warke, suna gani sarai-sarai.
Al'ummarmu, our people.
From the makers of siyasa ko ƙabilanci.
Iya kashe mutum ba komai ba ne a guri.
Kar a zo a rufe ɗaki da ɓarawo, in ma ɓarewa za ta to ta tsare.
Shi mahaukaci zai iya tafiya tsirara ya fitar da nasa kai, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi, ba abin da yake da.
Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane yan uwansu.
To ka zo wurin.
I repeat, ba mu ci ba, kuma ba za su ci ba. That's all.
Ku sani lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa, shi ne lokacin da yake ƙasar ruwa.
Ejo, ejo,
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar.
Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai ma haka ba, kada ni abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.